Maganin su masu inganci ne, al'umma suna yabawa.
Albishirin ku 'yan uwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da zuwa wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. A yau za mu kawo muku magani ne na ƙurarraji masu ruwa da suke fitowa a jikin, wato a jikunanmu. Wani lokaci za a ga mutum ƙurarraji sun fito masa suna ruwa, musamman ƙanƙananan yara. To wani ya za mu yi mu magance wayannan ƙurarrajin da suke fitowa, wayanda suke fitowa da ruwa, wani lokaci su ɓata fatan jikin mutum? To wannan shine za mu muku magana akan maganin wayannan ƙurarraji ɗin, wanda muna da tabbaci duk wanda ya amfani da wannan magani da za mu ambata, to tabbas zai samu lafiya daga wayannan ƙurarraji ɗin. Amma kafin mu shiga cikin bayani akan wannan maganin, muna roƙon arzikin ku ku duba da ƙasan wannan bidiyo, za ku ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku danna mana like, saboda hakan na ƙarfafa mu. Wannan zai sa muna sanya sabon shiri a sanar da ku. Kar ku manta, wannan channel YouTube taku ce wadda take muku bayani akan magungunan gargajiya. Saboda haka danna mana subscribe zai bada dama ana sa wani bayani akan kowane irin cuta ko kowace irin magani, za ku samu ku ga wannan bidiyo namu. Mun gode. A farko dai, waɗanda ƙurarraji ke fito masu, musamman ƙanƙananan yara ko kuma a'a har da manya, wani lokaci za ga ƙurarraji masu ɓata fata suna fito mana. To ya za mu yi mu magance wannan wato ƙurarraji ɗin? A farko za mu nemi man hulba. A nemi man hulba. Akwai oil na hulba. Duk wanda ya je Islamic chemist, in ya ce a bashi oil na hulba, zai samu. To shi wannan ƙurarraji ɗin masu ruwa ɗin, ana son mutum ya yi wanka ya goge wannan ruwan na ƙurarraji ɗin. To sai a shafa wannan hulba ɗin, wato man hulba, a duk inda ƙurarrajin nan yake. To bayan an yi haka, sai a nemi garin hulba da wani abin da ake ce mai irkusus. Irkusus wani abu ne kamar magogi, yana da zaƙi haka. To sai a daka shi wannan irkusus ɗin, sai a haɗa shi da garin hulba, sai a riƙa shan, a riƙa dafawa, a riƙa ɗiban ƙaramin cokali ana sawa cikin ruwan zafi, wato ruwan zafi da ya tafasa, sai a riƙa sha ƙaramin kofi da safe, ƙaramin kofi da yamma. Ana sa zuma cokali 2. Idan aka yi haka, tabbas wayannan ƙurarrajin za su bushe kuma za a samu lafiya. Da fatan an fahimta. Idan mun yi wannan maganin, idan akwai abin da ba a gane ba a cikin wannan bayanin da na yi, ana iya dubawa daga ƙasan bidiyo, za a ga wurin comment, a yi comment, za mu ƙara yin bayani. Kuma idan an ji daɗin wannan maganin ko an ji daɗin wannan bidiyon, kar a manta a danna mana like, kuma muna roƙo da ku danna mana subscribe. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku kasance cikin ƙoshin lafiya.